Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar tsiro, kashi na 14. Tashi mu je na nuna miki banɗakin autaki a laula. Ta amsa da to, daidai sanda wata 'yar yarinya mai shekaru 13 ta shigo da sallama ta rangaɗaɗau. Suka dube ta, tana sanye da kayan islamiyyarsu. Yarinya ce ƙarama, amma fa akwai ƙiba masha Allah. Ba ta da hasken fata, sai dai karan hanci da hasken idanu. Ta shigo tana nishi game da wurgar da jaka hannunta. Mama, yunwa nake ji wallahi, ta faɗa kamar ta yi kuka. Sai ma a sanan ta ankara da Haulatu, sai kuma ta washe baki. La, Anti Mimi, yaushe kuka zo Katsina? Ba ita bace baby, wannan sunanta Anta Haulat. Mazaraka ta ɗakin ki ta yi alaula, sai ki zo ki ci abincin. Ki ɗauke jakar kuma daga nan. Ta amsa da to kafin ta ɗauki jakar tana ƙara satar kallon Haulatu, wacce ita ma take tsaye tana jiranta. Zaid El Yakub, matashin saurayi son kowa ƙin wacce ta rasa. Allah ya mishi baiwa ta iya lafazi da kuma ilimi na boko da Arabi. Dan idan zai dai juya harshe yana Larabci, kai ka ce balaraban ƙasar Saudiya ne. Kusan kaf a jikokin gidan maza, su biyu ne kacal Allah ya ba wannan baiwa ta jin harshen Larabci sosai. Zaid da Abid, sadaukin Alhaji. Uwa uba kuma ga kyawun fuska ga kuma na gidan rana da Allah ya bashi. Da murmushinsa kawai sai ya narkar da zuciyar mace. Mutum ne da ya iya tausar da mace, musamman idan tana cikin yanayi na fushi da zafi. Sai dai duk da wannan nagarta tasa, bai taɓa tara shirgin 'yan mata ba, ba kuma ya bada fuska da mazancen soyayya za ta haɗa ku. Komin alaƙar ki da shi, muddin ya fahimci daga 'yan uwantaka kin faɗa kogin ƙaunarsa, to fa zai ja da baya ya sauya miki baki ɗaya. Ko Zaituna 'yar Malaysia da ta yi mutuwar sansa, daga sabo na zumunta ne ya juye wurin ta ya koma so. A duniya ko babu abin da ya tsana sama da auren zumunci, san baya burge shi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shi ya kawo magana abokiyar karatunsa Jalila. Har yanzu ta kai ga sun yi aure. Sosai ya yaba da nutsuwarta ta ma zamanin da suke tare a makaranta. Tana son shi, sai dai ko da alama bata taɓa furta ba. A karan kansa ya gane hakan. Bai kuma ƙara tabbatarwa ba sai da ya fara zuwa gidansa da sunan zance. Gashi a yanzu ta kasance mata a gare shi. Mutanen Abuja. Ya ɗago kai daga kan laptop ɗin ya dubi ƙofar. Lokaci guda ya saki murmushi gami da shafar sumar kansa da bata da yawa. Mama, bismillah. Bayan ta zauna ya gaishe ta cike da girmamawa. Kafin ta tambaye shi Jalila, a nan yake sanar da ita ta je gidansu. Ba su wani ɓata lokaci ba yake faɗa mata ƙudurinsa na tafiya da bebi can Abuja, wanda malama ta ce san bata amince ba. Hararsa ta kafin ta ja guntun tsaki. Ga kanan dai, wani lokacin idan kai abin ma kamar kai ne ɗan auta, ba bebi Ayush ba. Yanzu Zaid akan wannan kasa na zuwa fi sabilillahi? Wannan ai magana ce da a karan kanka ka san ba mai yiwuwa ba ce. Malama kake son ta zauna ita kaɗai a gida? Ya matsa fuska. Mama, ta ina za ta rayu ita kaɗai? Ga Jafar, Nabil, duka. Ita ma Juwairiya gobe za ta dawo daga Malumfashi. Sannan ba haka kawai zan tafi da bebi ba. Zaman shirin ne babu daɗi. Jalila na damuwa, tunda idan na fita tun safe ba na dawowa sai magariba. Aran bebi za ta bani na wani kwanaki kaɗan kafin su yi resuming makaranta. Ina ce ma bikinta za a yi nan kusa. Haka ne, to islamiyar fa? Ya yi murmushi, zan koyar da ita a gida. Mama ta girgiza kai. Da a ce na san wannan dalilin ya sa ka sa ni zuwa Zaid, to tun a waya ma ba zan amsa maka ba. Ni kaga tafiyata kafin Haulatu ta ƙosa. Ya yi saurin riƙe gefen mayafinta yana narkar da wuya. Please mana mama, wace ce kuma haka da ba za ta iya jira ki taya ni wannan yaƙin ba? Takaici ya cika mama. Tsakanin Khalifa, Ma'azu da Sadauki, na rasa wanda ya fi wani mayar da ni abokiyar wasansa. Ni fa har yanzu ban ɗauki wannan magana da muhimmanci ba da har zaka kira da na zo. Wato kai mai mata ko? Ya ɗan haɗe fuska. Ta kuma san dalilin shi bai wuce na haɗa shi da Sadauki da tai ba. A duniya ta rasa dalilin rashin jituwar Khalifa da Ma'azu. Haka Sadauki da Zaid. Idan kaga kowannensu a wuri guda, to tabbata abu ne da babu yadda suka iya, kowa cikin zuri'a na wurin. Amma fa idan an haɗu za a gaisa, magana mai ƙarfi ce dai zai wahala ta shiga tsakaninsu. Zaid da Mu'az ke ɗasawa saboda barkwanci irin na Mu'az. Zaid kuwa na son ababen ban dariya. Khalifa da Sadauki kuwa tasa ta zo ɗaya.
Idan an haɗu za su tattauna akan abin da ya shafi matsalolin rayuwa da gwamnati. Kowa dai da nashi zaɓin. Alhaji ya yi nasihar, ya yi faɗan, amma ina? A ce wasu, su fa lafiya suke zaune da juna, kawai dai halayya ce ta bambanta. Shi kenan mama, zan zo gida gobe mu ƙarasa magana, mu je na taka miki. Ya furta yana mai miƙewa gami da gyara zaman amles ɗin rigarsa kalar dark blue, sannan ya zura hannunsa a cikin aljihun wandonsa mara nauyi, fari ƙal. Gaba ɗaya da matsa hannunsa suna waje, ko ina na jikinsa gargasa ne mai laushi, duk a kwance. Mama ta girgiza kai ta yi murmushi. Ta sani sare, sunan Sadauki da ta ambata ne ya ɓata hirar baki ɗaya. A ganin Zaid, Sadauki fa mutum ne mai nuna isa da ganin ya fi kowa a zuri'a. Kawai don Alhaji na ji da shi. Wannan ma yana daga cikin dalilin da ya sa san baya son sabga ta haɗa su. Idan abu ya haɗa kuwa, ko da wani ya kawo shawara, Sadauki zai nuna ba ta yi mishi ba. Nan da nan kuwa mutane da dama za su yi ta goyon bayansa. Wannan ma ya sa ya ƙara nisanta kansa da shirginsa. Har ƙofar falon ya taka mama suna hirarsu, amma ta abin da ya shafi babban gida. Mama ke ce masa ai tare ta zo da jikar Hajiya Babba, wacce suka bayyana a gidan kwanaki, ita da ummanta. Ya jinjina kai gami da ɗan ɗaga kafaɗa. Na samu labari. Ya furta cikin nuna ko a jikinsa. Hajji ai ta gama sire mishi a rai tun ranar da ta tsine masa albarka don bai auri jikar ta Zaituna ba. Wannan na ɗaya daga cikin halin Zaid da san baya burge mutane. Riƙo. Shi mutum ne mai riƙo. Ko ya shiga babban gida, kallon ɓangaren Hajiya Babba ma baya yi, balantana ya taka ya shiga. Malama ta yi faɗa ta yi nasihar, amma ya gwammace su gaisa da Hajja idan ya haɗu da ita a tsakar gida ko kuwa falon ɗaya daga cikin kakannin nasu. A baranda suka rabu, ya koma don ɗauro alaula ya tafi masallaci, yana magiya akan mama ta jira shi, ita kuwa ta shige falon. Bayan idar da sallah suka yi shirin tafiya, amma ina malama ta ce sai fa sun ci abinci. A dole suka haƙura. Ai kin ji, ni fa so nake na gudu kafin wannan yaron ya ɗaya ta sani a gaba, akan abin da ni ma ban goyi bayansa ba. Malama ta yi dariya jin batun da mama take yi. Ko dai kuka sani, dama ai ni na san babu inda magana za ta je. To wa zai ɗauki wannan salon da ya zo da shi? Mama ta yi murmushi. Suna cikin cin abinci sai gashi ya yi sallama ya shigo. Wannan karan doguwar jallabiya ce a jikinsa ruwan makoba, mai adon zare ruwan madara. Tun shigowarsa Haulatu ta yi ɗib tana kallonsa, kamar yau ta so maganin wata halitta wai ɗa namiji a duniya. Shi kuma wannan wane ne? Ta yi furucin a ƙasa-ƙasa. Baby ta dube ta murya ɗan sama, ta ce, "La, yaya Zaid ne, baki san shi ba?" Amsar da Baby ta bayar ya sa Haulatu ta ɗan kama leɓanta. Ashe zancen zucin da take ya fito. Wai, inda ta ba dan kin yi aure ba ai da na ce ki zo ga miji. Wannan ai shi ake kira da mijin Nobel. Ta yi furucin a zuciyarta. A fili kuwa kau da kai ta daga kallonsa ganin sun haɗa idanu. Shi kuwa zai ƙarasowa ya zauna a gefen mama, har a sannan idanunsa ba su ɗauke daga kan Haulatu ba. Ya ji wani abu tun daga tsakiyar kansa har babban yatsan ƙafarsa. No, inna lillahi, ya salam. Ya furta duka a lokaci ɗaya can ƙasa ransa, yana mai yin ƙasa da kai. Yauwa, ka shigo ko? To mu yanzu za mu wuce. Haulatu biki gaishe shi ba, ga Haulatin da nake faɗa maka. Ya ji zancen mama, ƙwarai ya shiga kunnensa. Ya kuma kallon Haulatu a karo na biyu. Wannan lokacin ita ma shi take kallo da nata daradaran idanun na gado. Sai ta kasa sukuni da kallon da yake watsa mata. Ita bata ma taɓa sanin tana da kunya ba sai a wannan rana. Ta gaida shi ya amsa da motsa leɓensa. Bai ƙara magana ba sai shiru. Abinci kuwa cewa sai bayan isha. Har mama ta miƙe, haka Haulatu take jin Zaid ya takura mata da kallo. Ta yi saurin miƙewa da gyara zaman ɗan kwalin a bayarta. Yana ji suka yi wa malama sallama. Ya miƙe jikinsa babu kuzari don ya taka musu. Ya dafa motar ya leƙo ta gefen Haulatu. Ta ji numfashinta na neman ɗaukewa. Ita bata taɓa jin namiji kusa da ita ba har haka. Kawai sai ta ji wani iri. Shi kuwa kallonta ya riƙa yi, kafin ya mai da idanunsa kan mama. Shi kenan sai na shigo ɗin? Mama na ƙoƙarin tayar da mota ba tare da ta dube shi ba ta amsa. Eh Zaid, sai ka shigo ɗin. Amma fa ba za ta sauya zani ba. Wacan magana a barta. Ya yi wani murmushi mai ƙara ƙawata fuskarsa, ya dubi Haulatu. Ita dai ba ma kallonsa take ba, don wannan kusancin ya ishe ta. Ga ƙamshin turarensa da ya cika ƙofofin hancinta. Eh, an barta. Ganin ki kawai zan zo. Ai shi kenan, Allah ya kawo ka lafiya. Mama ta bashi amsa daidai sadda ya matsa a jikin mota yana sauke numfashi. Daga haka ta ja motar bayan mai gadi ya wangale ƙaton ƙyauren gidan, ta fice.
Ta ji sadda Haulatu ta sauke ajiyar zuciya. Gajiya ko? Sorry, yau dai na saka ki nisa da ummanki. Yanzu za ki gama a gida insha Allah. Shi ne kawai abin da ta ce. Daga nan ta ja bakinta ta yi shiru. Ita dai wannan Zaid ɗin bai kwanta mata ba sam. Haka kawai yana wani bibiyarta da kallo kamar zai haɗiye ta. Ta ja guntun tsaki wanda har sai da ya fito fili. Mama ko kallonta kawai ta ɗanyi, ba tare da ta ce mata komai ba, ta ci gaba da tuƙinta. Washe gari haka Safina ta shigo har ɗakinsa tana ta janta da hira. A dole Haulatu ta sake, dan ta sani ba fa zai yi ta rayuwa haka nan babu abokan hira ba, tunda yanzu Hindata ta mata nisa. Dan bata sake sosai ba, har sai gashi nan suna kyakyata dariya. A ƙarshe Safina ta roƙonta akan ta fito su zaga gidan. Ba musu kuwa ta biye mata. Dan fitar da ta yi da mama ta ji daɗi sosai. Zuwa lokacin ma ta ji ba ta ƙaunar rayuwa a ɗakin, don har falon ta kan fito. Hajiya da Umma abin ya musu daɗi. Umma dai dama ta san duk daren daɗewa za a zo gurin. Ko da ta gansu sun sauka ƙasa da Safina, murmushi tai, ta mai da hankali ga taya babu Saude girki, dan a ce wata zaman shiru babu wani aiki takura ta yake yi. Umma, za mu je mu dawo, faɗan Haulatin. Kai kawai ta gyaɗa mata, sannan suka fice, tana sanye da doguwar riga ta atamfa, ɗaya daga cikin wadda aka karɓo daga wurin tela. Ta ne kanta da mayafi, kusan hatta tsawonsu ya zo ɗaya da Safina, bayan shekarun da dama ɗaya ne. Su shiga can, su faɗa nan, kowa ya ga Haulatu mamakin yadda aka yi Safina ta shawo kanta yake, har ta yadda ta fito. A ƙarshe suka ƙarasa ɓangaren Alhaji don gaishe shi. Tun daga ƙofar shiga, Safina ta yi saurin dakatawa gami da riƙo hannun Haulatu. Ta dube ta cikin rashin sanin dalilinta. A ɗan tsorace ta ce, "Ke, mu wuce kawai, ya Sadauki na ciki. Yanzu kya ji ya balbale da faɗa rashin zuwa makaranta, alhalin ciwon mara ne ya hana ni ɗazu, amma yanzu na warke." Ta ya matsa fuska. Shi kuma waye haka? Safina ta zaro ido. Baki san shi ba? Tab! Ai wallahi ya gani kashi na ya bushe. Haulatu ta ji haushin Safina yadda duk ta ruɗe akan wani ɗan adam. Ita a duniya ta tsani ta ga mace tana tsoron namiji kamar haka. Babu ma abin da take tunawa a kanta sai mijin Umma da kuma yanayin shakkarsa da Umman ke yi. Wallahi sai na shiga. Ki da Allah tawo mu je. Ai dai ba zai kashe ki ba ko? Yes, ba zai kashe ta ba, amma kuma zai hukunta ki ke mai magana. Suka juyo da sauri. Ma'azu ne a tsaye a bayansa yana ɗan murmushi. Ba yau ta fara ganinsa ba tunda yana leƙa wajen ummanta. Kusan ma har sun ɗan fara sabo da Umma. Ita ce dai gaisuwa kawai ke haɗa su. Nan ɗin ma sai idan sun haɗu bata kule a ɗaki ba. Ina wuni yaya Ma'azu? Faɗin Safina. Ita kuwa Haulatu dai huci kawai take, jan abin da ya ce. Wai wani ƙato zai hukunta ta. Ita akwai namijin ma da ya isa ya mata bata rama ba? Ba ta tunanin akwai shi. Ma'azu na hankalce da yanayinta yadda take cika tana batsewa. Madadin ya amsa gaisuwar Safina sai ya ƙara faɗin, ku shiga mana, kun tsaya. Ai ba dodon ku ba ne Sadaukin. Safina dai gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa. Ta zame hannunta daga na Haulatu tana ja da baya. A'a, dama ni wajen Baba Dakta Daɗi ya aike ni, bari na je. Kafin Haulatu ta dakatar da ita tuni ta fice da gudu. Ta cije leɓanta na ƙasa don takaici, ta mai da dubanta ga Ma'az wanda shi ma ita yake kallo yana murmushi. Ya lura yarinya da gaske 'yar drama da ake faɗi ce. Sai ya ji ta burge shi. Shi yana so ya ga mutum mai kasada a rayuwa, mara tsoro. Ko don haka na daga cikin ɗabi'arsa ne? Bai dai sani ba. Ya rungumi hannuwansa a ƙirji ya ce, "Kin san waye Sadauki kuwa?" Bata san sanda ta ɗan harare shi ba. Ya yi ‘yar guntuwar dariya mai nuni da mamaki. Shi dai ƙanwar ƙanwarsa take harara yau? Ko waye shi ai ba mala'ika ɗaukar rai ba ne. Kuma Allah ma bari ka gani sai na shiga. Juya da za ta yi a fusace ta ci karo da mutum, har waya hannunsa na faɗuwa a ƙasa. Ta waro idanu tana kallonsa. Shi ɗin ma ita yake kallo ransa a tsananin ɓace. Ke wace irin mahaukaciya ce? Ba kya gani? Ya furta da kausasshiyar murya. Haulatu ta waro idanu sosai. Wannan balaraban kuma waye shi? Fari mai ɗan faɗin fuska da manyan idanuwa kalan nata. Yana da tawadar Allah ƙarami a gefen haɓarsa. Ga wani kwantaccen sajensa baƙi wuluk. Abid Ridwan Malumfashi kenan, wanda ake kira da Sadauki. Sunan da Alhaji ya raɗa masa. Da ga Alhaji Ridwan da Hajiya Nuratu, renan Alhaji da Nene ne. A gabansu ya wayo har ya kammala karatunsa. Yanzu kuma shi ke riƙe da babban kamfanin mahaifinsa Alhaji Ridwan na yin takalma designers da ma jakukkuna, abubuwan da suka shafi fata. Sosai Alhaji Ridwan ke alfahari da shi, ba don komai ba sai don irin ƙwazo da jajircewa Abid ɗin a fagen aiki.
Uwa uba zai wahala ka ƙure Abid. Yana da kaifin basira da naƙaltar mutane. Wannan yasa yake da wuya Abid ya yarda da mutum. Duk abin da ya yarda da shi kuwa, an san kowaye shi ɗin, mai ma'ana ne na gaske. Idan kuwa aka yi rashin sa'a ka cutar da shi da saninka, to fa yana rabuwa da kai ne rabuwa ta har abada ba tare da ya ƙara waiwayarka ba. Jininsu da Mu'az ya haɗu ƙwarai. Mu'az ba shi da ɓoye-ɓoye, shi ɗin kusan kai tsaye yake gudanar da al'amuransa. Duk abin da ke ran Mu'az, idan ka zauna da shi sai ka gane. Dalilin da ya sa Mu'az ke shiga sabgar Hajiya Babba kenan, duk da takun saƙa da ke tsakaninta da mamarsa. To ai ban ganka ba ne, karɓo wayarka. Murya Haulatu ta shiga kunnuwansa bayan ta durƙusa ta ɗauki waya tana miƙa masa ba tare da ta ƙara kallon fuskarsa ba. Kallon da yake mata ke tsorata ta, amma ta daure. Tab, wannan dole Safina ta gudu. Mutum ga tsaho ga ƙira? Wannan ya murɗe mutum a wuya ai kashe shi zai yi muris. Ta yi magana a ƙasa ranta tana duban ƙafafunsa farare ƙal, kai ka ce ba sa taka ƙasa. Ganin har lokacin bai karɓi wayar ba. Shi ko tsananin mamakinta ne ya kama shi. Ita ko wannan daga ina haka? Babu wani bada haƙuri, babu komai? Miƙo nan, muryar Mu'az ta ji. Da sauri kuwa ta miƙa masa ba tare da ta jira komai ba, ta juya ta nufi hanyar da za ta sada ta da sashen Haja. Da murmushi Mu'az ya bi ta. Yau dai ya ga rashin ta idan Haulatu da ake faɗi ganin idansa. Who is this mad girl? Mu'az ya dube shi, har a lokacin murmushi bai gushe masa ba. Haulat. Sadauki ya kalle shi da kyau kamar zai ce wani abu, sai kuma ya ja guntun tsaki, ya sa hannu ya karɓo ya sai soma tafiya. Mu'az ya mara mishi baya da sauri yana ƙara labarta mishi cewa ita ce baƙuwar zuri'ar tasu, jika ga Hajja. Sarai ya gane kan zancen, hirar ce dai ta ishe shi. Ya kuma ci alwashin duk da ta ƙara shiga gonarsa sai ya koya mata hankali. Baka da abin cewa ne muhimmi? Ya katse Mu'az ta hanyar wurga masa wannan tambayar. Mu'az ya shafi sumar kansa da bai jima da rage ta ba. Ya fi kowa sanin waye ɗan uwansa. Hakan da ya yana nuni da cewar ya gaji da zancen ne. Ya ma ƙosa ya ƙyale shi, don haka ya ɗan yi wurgi da hannu a cikin iska. Babu, zan je gidan gonar daɗi ne. Zan samu rakiya? No, I'm busy. Daga haka ya gaba. Mu'az ya zira hannunsa a cikin aljihun jins ɗinsa gami da ɗan ɗaga kafaɗa. Shi fa baya son tafiya shi kaɗai. Ya fi ƙaunar abokin taɗi, dole dai Sadauki bai fiye mai da hankali ga hira ba. Amma saboda haɗuwar jini yana son zama tare da shi. Idan ma kaga Sadaukin na dariya da har haƙwaransa suka bayyana, to fa bayan Alhaji da iyayensa, Mu'az ɗin ne a layi. Sadauki ya bashi shekara 1, amma haka nan suke zamansa kamar sa'annin juna. Wani tunani ya zo mishi, ya murmushi. It will be fun, ya furta a fili kafin ya juya ya fito waya ya kira Safina. Ya ce ta shirya su mishi rakiya zuwa gidan gona, ta kuma kira ƙawarta Haulatu. Jiki na rawa Safina ta miƙe bayan kammala waya da Mu'az. Mama da ke ɗago ankon iyaye na bikin Sarauda da Batula ta dube ta. Ke kuma da wa kike waya? Kuma saurin zuwa ina kike? Ta ɗan ji kunya kaɗan ta kama ta duk da cewar ta sani. Mama kaɗai ce a gidan ta san irin ƙaunar da take wa Mu'aza a ranta. Babu abin da take ɓoye mata dangane da rayuwarta. Mama mace ce ta mutane, ta riƙe girmanta, tana kuma jan yaran 'yan uwanta a jiki. Dalilin da ya sa kenan ta zama abokiyar shawara da yawa a cikin yara. San ba su raina ta ba. Safina ko kusan za a ce haihuwarta ce kawai ba ta yi ba, amma tun ma kafin ƙadara ya raba ta da uban 'ya'yanta, ake kai mata Safina tana wuni. Yanzu ma dai kusan rabin rayuwar Safina a babban gida take yin ta, ba a hannun mahaifinta Dr. Hashimu ba. Murmushi mama tai dan ta gane mai kira. Aiken kiye? Safina ta girgiza kai sannan ta murmusa. Cewa yayi wai mu shirya ni da Haulatu za mu raka shi gidan gona. Mama ta jinjina kai. Sai ki je ki faɗa mata ku tafi. Allah ya tsare. Daga haka Safina ta amsa da amin ta ɗauki wayarta ta shige ɗaki. Mayafi ta ɗauko wanda ya hau da atamfar jikinta ta yafa. Ta ƙara shafa hoda a fuskarta gami da fesa turare. Ta yi tsaye ta ɗan kalli kanta. Daidai gwargwado tana da kyau wanda ta gado wurin mahaifiyarta da ta kasance 'yar ƙabilar Shuwa. Ba ta da tsayi, amma babu laifi masha Allah, tana da dirin jiki mai fusgar hankali. Ta sauke ajiyar zuciya, ta sa takalmi ta fito. Zuciyarta cike da tunanin dalilin da ya sa ya Ma'azan bai taɓa mata kallon abar so da ƙauna, ba ce zallan 'yan uwantaka da zumunci ba. Sanin dai kowa ne yana ɗan ɗasa da ita sama da sauran. Hakan ya ja wasu a cikin 'yan matan masu son sa suke kishi da ita. Ba su san ita ɗin ma bai ko taɓa furta kalmar so a gare ta ba. Wai Hausa suka ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi, ɗauka zai yi. Anya Safina.
Kafa ki son maso wani. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.